Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 54. Cikin bacci ta ji kamar yaron zai faɗo ba tare ta buɗe ido ba ta yi maza ta rungume shi. Madadin ta rungume ɗin sai ta rungume uba. Da sauri ya kwantar da Adil da ke ta bacci. Ido ya ɗan zaro jinya da ta rungume shi gama a jikinta. Ido ya zuba mata yana mai magana zuci. Wayyo Allah, za ta lalata min alwala. Ita kuwa Zaliya cikin baccin da ta fahimci ba Adil ta runguma ba. Da sauri ta buɗe idanunta tare da yin sauri ta sake shi. Ido ta zazzaro kana ta murgina baya. Da sauri riƙo hannunta ganin za ta murgina kan Adil. Cikin mayan bacci ta ce, "Bacci zan yi." Ido ya tsira mata tare da juya mata su, kana yi mata magana da yarensa na kurame. "To na ki bacci ne daga zuwa na kin shaƙo ne ki rungume." Ya ƙare kwatancen da ya mata nuni da runguma. Baki ta ɗan tura tare da cewa, "Ni ai Adil nake son runguma ba kai ba." Sakin hannun ta tare da yi mata alamar ƙarya kike yi. Ita dai gefe ta koma ta kwanta ta sa Adil a gaba. Shi ko juya ya fita dan bai san warwarewa alwalai shi. Yana fita ta mai da ajiyar zuciya tare da shafa kan Adil, kana suka ci gaba da baccin su. Shi ko suna fita shi da Sula kasuwa suka wuce. Ne ya zazzage shagunan shi don duba hada-hadar su. Dan sun kusa su zaman lissafin cinikin shekarar da ribar da suka shigar da sanin zakar da ya dace su fidda. Sai da ya gama zagayawa shi da Ahmad da Mudassir kana da Warisu. Sannan ya wuce ya gaida su Alhaji Yawala ba Mishkila, Alhaji Ishaq, Alhaji Kabiru, ubangidansu na Dilan Leda Alhaji Aliyu, domin baya manta duk wani matakin da yake ciki a rayuwa. Sanadin fiye wata da leda da su magi ne ya kai wannan matsayin. Daga kasuwa ofishinsu na Jinafa da ya wuce, yana shiga ciki ana ƙoƙarin shiga sallah azhar, nan ya shiga jami'i aka yi sallah. Bayan an idan ne ya wuce ofishin Ishaq tare da jagorancin Sani. Cikin yadda suka saba magana yake mishi bayanin Malam Ishaq yana cikin GSU, sai dai yanzu zai dawo. Dago suna nan zaune Ishaq ya shigo. Murmushi tare da bin gefen tebul ɗin shi ya matso kusa da kujerar da ya sannan Saifuddin ke zama. Hannu ya bashi tare da cewa, "An gumi mata biyu sai yau aka tuno mu." Hannun shi Saifuddin ya kama tare da rubuta mishi, "Kai Ishaq ban da sharri, last week ma fa na zo da ni aka yi meeting." Murmushi Ishaq ya lokacin da ya ji saƙon aminin nashi. Ya da zama yayi kana ya ce, "Eh ai yanzu zuwan ka sati sati ne." Murmushi suka ga baki ɗaya kana suka ci gaba da hira. A nan ne Saifuddin ke cewa Ishaq ya kamata fa ya tsaye da batun aure, duk abokan sun yi aure sai shi da Mudassir suka rage. A nan Ishaq ke ce mishi shirya, shi ma nashi na nan tafi, dan sun gama daidaitawa da Rashida kawar Zaliha. Sosai Saifuddin ya ji daɗin haka dan ya san Rashida tana da mutunci da kima, dan dai suka yi ta shan hirarsu ta abokai. Sai da mai buro wurin Ishaq kana ya nufi gida. A gida ko tuni Zaliha da Raliya sun gama aikin abincin dare. Amina ma ta dawo daga wurin aikinta, duk suna zaune a falon Ummi suna ɗan taɓa hira. Duk Amina na jin zuciyarta babu daɗi, dan har yanzu da ta dawo ta je ɗakinta, sai da ta ji kamshin turaren Zaliha a jikin rigar Adil, amma ta danne. Shi ko Saifuddin kai tsaye side ɗinsa ya wuce ganin magariba ta gabato. Ruwa ya ɗan watsa kana ya zara jallabiya ya fito ya nufi masallaci, Hayatuddin na biye da shi a baya. A bakin gate suka samu Ahmad ma ya alwala, daga nan suka wuce masallaci. Suna dawowa suka zauna suka ci abinci. Daga nan Ahmad ya haura sama don abu da aka je yake. In ya ɗan yi bacci kafin Raliya ta gama hirarta ta dawo, zai ji dama dama ya samu ya raya daren. Hira suke ɗanyi yayin da Zaliya ke zaune akan kafet, ta sa Adil akan cinyarta tana yanke mishi farce. Amina ko ta zuba musu ido, har ranta ta san ba soyayya ganin ido Zaliya ke yi wa ɗan nata ba. To amma ita ta kasa jin ta daina kishin Zaliya a ranta. Gani da ta yi zugumi ta gumi ya sa Ummi ta kalle ta cikin kulawa da nutsuwa ta ce, "Amina zo." Tana faɗin haka ta wuce cikin ɗakinta. Cikin sanyi Amina ta miƙe ta bi bayanta. A bakin gado ta samu Ummi na zaune. Cikin yin ƙasa da kai ta ƙaraso cikin ɗakin, inda Ummi ta nuna mata wuri ta zauna. Sun da kanta ta yi a hankali ta ce, "Ummi gani." Ido Ummi ta zuba mata sai kuma ta gyara zama cikin kulawa da son gane matsalar Amina ta ce, "Amina, me ke damin ki?" A hankali ta jujjuya kai alamun babu. Cikin kula Ummi ta ce, "Kin ga Amina, kada ki min haka kin ji? Ni a matsayin 'ya'ya na ɗauke ku. Muddin kina da matsala ki gaya min. In ina da damar yayi miki ita zan miki ita. In kuma ba ni da dama zan taya ki da addu'a da shawarwari. Dan haka gaya min me ke damin ki. Yadda ba zan so Ahmad ya tozarta Raliya ba, ba zan so Saifuddin ya tozarta ku ba. Gaya min me ya miki, ni na san na isa da shi." Cikin rauni da sanyin murya ta ce, "Babu abin da ya min Ummi, wallahi Hamma bai min komai ba." Cikin gamsuwa Ummi ta ce, "To menene matsalar ki, me ke damin ki?" Kai ta dan rausai tare da cewa, "Ba komai Ummi, wallahi Hamma bai min komai ba." Cikin kula Ummi ta ce, "To alhamdulillah, dan ni shi na zarga. Tunda kuma kin ce bai miki komai ba shikenan, amma ki saki ranki ki daina sa damuwa a ranki. Ba na son ganin kina tagumi kin ji ko? Tashi ki je ku yi hira ku da ƴan uwanki." Cikin jin daɗi da ganin daraja da kima Ummi da mijin nata, ta miƙe ta fita tana mai maganar zuciya. Amina, ki sassauta wa kanki kishi, bayan Allah nan ba zarge ki da komai ba, wacce ki yi domin ta ma bata sani ba. A hankali ta fito falon, gefen Zaliya ta zauna, cikin kula Zaliya ta kalle ta tare da cewa, "Umma Adil ba shi ya sha nono na ga yana ta mutsu mutsu." Murmushi ta danyi kana ta ɗauke shi ta bashi nono. Shi ko Saifuddin ido ya zuba musu yadda suke jeran. Alhamdulillah yake da godewa Allah da ya azarta shi da matan da kowace da nasabarta. Murmushi wa Amina tare da jinjina mata kai alamun ta yi kyau. Kawai idan ta yi dan sai take kamar ba a yi mata. Ya za a yi ci ta yi kyau bayan ga Zaliya kusa da ita? Bata san cewa kowa da irin kyanta ba. Gani da ta tsuke fuskar ta yasa shi jin ba daɗi. Kuri ta daina suna ne yasa duk abin da ne mata sai ta juya shi mara daɗi. Yana cikin maganar zuciya ga ta miƙa wa Zaliha Adil ta miƙe ta fita da ido ya bi ta. Raliya ce ta kalle ta cikin kula ta ce, "Anta Amina za ki shiga?" Kai ta ɗan gyaɗa mata. Jin Hayatuddin ya ce sai da safe Anta Amina, yasa ta ɗan juyo tare da cewa, "To auta, Allah ya ba mu alkhairi." Baki ya tura tare da cewa, "Wai auta, ni da ina da yara sai ku ta ce min auta."
Yanzu Adil ya fara magana shi ma ba sai bakin ku bai ce min autan ba. Murmushi dai ta fice. Zaliya ku dariya ta dingi tare da cewa, ya isa ce ma auta, ai kai afin shi ne. Miƙa tare da kwanciya bisa kujerar da yake. Amina ku tana shiga ɗakin ta, bakin gado ta zauna tana jin tana son danne zazzafin kishin ta. Kinan yanzu yau ma ɗakin Zaliha zai kwana? Kwanciya ta tare da kifakanta bisa fulo ta saki nauyin numfashi. Ita dai Allah ya sani da Saifuddin zai saki Zaliha, wallahi tana so da kuma tafi kowa jin daɗi. Dago kanta ta ɗauki wayar ta jin alamun sako ya shigo mata. Bude saƙon ta ganin sunan Abban Adil, hannu ta sa ta share hawayenta lokacin da ta karanta abin da ya turo mata. Kin tafi kin je ki fara kukan ko? Da sauri ta tura mishi amsa, a'a wanka fa zan yi. Ajiya zuciya ta sauke sanda ta ga saƙon shi. Kin tabbata ba kuka kike yi ba? Da sauri ta ce eh. Yau Ummu Adil haka nake son jikin jiko? Kada in sake ganin kina kukan da babu dalili. Wannan text din ya masifa sa ta jin daɗi, sai kuma shedan ya kitsa mata. Ki so kuwa kika san me yake gaya mata ita kuma? Take ta kibe kanta ta cigaba da tufka da warwara, amma tana miyo kanta faɗan ta zauna lafiya da mijinta da abokiyar zamanta. A can falon Ummi kuwa yana gama text din miƙewa ya fice nufi side ɗin shi dan zai je ya shirin bacci. Ita ko Zaliha bacci take ji sosai, to amma tsoron tafiya da Adil take ji. Tana son tafiya da shi tana kuma tsoro saboda kada abban shi je karɓar shi ya mata tijara irin ta jiya. Shi yasa take shirin kwantar da shi a nan ta gudu ta bawa Raliya shi. Raliya ce ta miƙe tare da yi musu sai da safe ta haura sama. Ummi ce da yanzu ta fito ta kalli Zaliha da ke ƙoƙarin kwantar da Adil ta ce, "A'a, Zaliha yanzu kina nan ne? Dare yayi ai, 11 saura fa. Tashi ki ɗauki kofi ɗin babana ki kai mishi." Da ƙarfi ta ji cikin ta yayi wani ƙugi. Wannan shine an yi gudun gara an tadda zago, amma babu halin yi wa Ummi musu bare gaddama. A hankali ta miƙe, goya Adil ta sannan ta ɗauki tire ɗin da aka shirya wa Muhammad Saif kofi ɗin shi. Jiki a mace ta yi musu sai da safe ta nufi side ɗin su. A hankali ta tura ƙofar falon shi ta shiga da sallama. Cikin nutsuwa ta shiga falon nashi da bata taɓa gangancin shiga ba. Ganin ba kowa ya sa ta yi sauri sauri gurgur ta ajiye mishi tire ɗin bisa dining table ɗin shi. Ta juya ta fita da sassarfa kamar wacce za a kama, ko tsarin falon bata gama gani ba. Shi ko Saifuddin tuni ya yi wankan shi ya shirya cikin wasu tattausar riga da wando na bacci masu kalar sararin samaniya. Ya fesa turare ya yi ras da shi sai kamshi yake yi. Daga falon shi kai tsaye ɗakin Amina ya nufa. A kan kare hango ta tana zaune ta sa kanta cikin gwiwoyinta, wasu alamu tunani take yi. Jin motsin shi ne sa ta ɗan ɗago ta kalle shi, sai kuma ta mai da kanta ƙasa da alamun ba ta son ganin shi ne ko haushin shi ma take ji. Ba ta dai son ta gaza danne kishin ta ne. Shi kam lamarin Amina ya tsaya mishi a rai, dan ya rasa me zai mata ta saki ranta. A hankali ya iso bakin gadon hannun shi ya mika mata alamun ta zo. Cikin jin haushin sa dan ganin take ai duk da yake mata zai yi wa Zaliha, hararar shi ta ɗanyi cikin sandan ne kishin ta tace, "Dan Allah ka fita min daga ɗaki ka tafi can gurin mai kai sai da safe." Kan shi jinjina mata kana ya zuba mata ido. Da sauri ta sauko kan gadon jiyo muryar Zaliha na sallama a falanta. Hannu ta sa ta share hawayenta tare da fitowa. Cikin kisa take kallon Zaliha sama da ƙasa. Murmushin da bai kai zuci ba ta jin Zaliha na cewa, "Ga Adil kai da tashi da daddare ta kuka." Matsuwa ta jikin Zaliha da ta ɗan sunkuya ta kwance goyon cikin kissa ta ce, "Ai kam ya iya rigima kamar na abban shi, shi ma ga can a ɗaki yana ta min rigima. Ni ce in ji da ɗanka in ji da kai." Murmushi Zaliha ta yi tare da cewa sai da safe. Harara ta manna wa Zaliha tare da cewa Allah ya ba mu alkhairi. Amin amin Zaliha ta ce tare da ficewa ta koma side ɗinta. Kai tsaye bathroom ta shiga, wanka ta yi kana ta zo ta kimtsa cikin tattausar rigar bacci mai tsawo har gwiwa. Kasancewa tana tsoron duhun ne yasa ta bar wutar ɗakin a kunne. Kwanciya ta yi bisa gadon tare da jawo bargo ta shiga ciki ta kwanta ta yi lif tana sauke numfashi dan tana tare da gajiya. Ita kuwa Amina tana komawa cikin bedroom ɗin ta gado ta hau. Cikin jin ba daɗi ta jiyo ta kalli Saifuddin, baki ta tura tare da cewa, "To sai ka tafi ai tun daga ɗan an dawo min da shi, sai ku je can ku ci juna." Zuwa yanzu dariya Amina ke bashi dan fushinta mara dalili ne. Dan haka juyawa kawai ya fita. Falon shi ya shiga ne ya samu kofi ɗin shi, shi da kanshi ya haɗa wa kanshi daidai misalin abin da zai sha. Sai da ya sha sannan ya zaro ya shekara lokaci, 12 har da kwata. Lumshe ido yi lokacin da ya nufi ɗin Zaliha a ran shi ya ce, ita ma tana da haƙƙi a kaina dole in sanya ta kwana ta tashi. A hankali yake sarrafa kekensa har ya isa bakin ƙofar ɗakinta. Mamaki ya gani yadda ta bar wutar ɗakin a kunne, cikin nutsuwa ya tura ƙofar ya shiga. Ita kuwa Zaliha bacci ya ɗan fara fuskarta, shi yasa bata san da shigowar shi ba. A hankali ya isa bakin gadon, da sauri Zaliha ta buɗe idon ta jin motsin mutum, wiki-wiki ta da idanun ta ganin shi ne. Da sauri ta matsa gefe cikin tsoron shi da muryar bacci ta ce, "Menene? Ni fa na mai da Adil wurin maman shi baya wuri na, kuma na kai maka kofi ɗin ka falanka." Ta ƙara shi magana cikin tana yin raurau da idanunta, dan ita bata ma san lokacin da ta mai da Adil ɗin yana ɗakin Amina ba. Bakin shi dan taɓe tare da buɗe kafaɗin shi, kana yi mata alama. "To an ci miki Adil na zo karɓa ne? Ko dai bani da inci da damar shiga ɗakin ki ne sai kin bani izini?" Ya ƙara shi magana cikin alamun tambaya. Kai ta kare bisa kafaɗa cikin sanyi ta ce mishi, "A'a." Kan shi jinjina tare da mata alamun, to na zo kwana a ɗakin nan ɗin ne. A take sai ga hawaye shar-shar a fuskarta, cikin rauni da sanyi ta ce da shi, "To shikenan." Sai kuma ya zuba mata ido ganin ta ɗauki fulo ta sako daga kan gadon da alamun za ta fita ne. Da sauri ya sa hannu ya fusgo ta kana ya ajiye ta akan gadon gaban shi. Ya zama suna fuskantar juna. Cikin yaren su yi mata magana, "Okay, yanzu macen gadon ɗin zaki koma ki kwana?" Kai ta jujjuya mishi kamar karamar yarinya can ƙasa ta ce, "A'a." Cikin tsare ta da ido ya ce, "To ina zaki je ki kwana? Sannan ni kura ne da in na shigo ki gudu na gaba ɗaya jikin ki na rawa?" Ya ƙara shi magana da mata alama da kyau yadda za ta gane. A hankali ta ce mishi a'a, tare kuma da girgiza kai alama yadda zai gane. Cikin ba da umarni da yaran sa ya ce mata, "To hau ki kwanta." Ba musu ta haura kan gadon ta dukunkune wuri ɗaya. Cikin kula yake kallon yadda gaba ɗaya jikinta ke karkarwa. A hankali yake mata misali da cewa, "Ni fa babu abin da zan miki, ki nutsi ki kwanta ki baccin ki sai da safe." Kai ta gida mishi tare da sauke nauyin ajiyar zuciya.
Shiru yana ƙare mata kallo, gaba ɗaya ta rame, fuskarta ta yi fayau, kuma har yanzu akwai damuwa da jimamar rashin 'yar uwarta. Da wannan tunanin ya juya ya fita bayan ya kashe mata wutar ɗakin, saboda bata cikin yanayi mai daɗi da za ta iya fahimta ko jin daɗin wani abu da zai yi mata. Shi yasa ya ga bari dai ya ɗaga mata kafa. Washe gari da kuwa Amina ranar za ta karɓi Saifuddin domin ya gama kwanakin shi biya a ɗakin Zaliha. Da yamma Ummi na zaune a ɗakinta tana kwaɓa lallan gargajiya da take so ta sa a daren yau ɗin ne. Zaliha ta shigo, gefenta ta zauna, cikin nutsuwa ta gaida ta. Ganin ta yi shiru ne ya sa Ummi cewa, "Kin yi shiru Zaliha, me kike so?" Cikin sanyin yanayin da rayuwarta ta dawo ciki ta ce, "Ummi, dama gobe ne za a yi sadakar bakwai ɗin Adda Maryam, kuma ina son zuwa. Ummi, a gaya wa Hamma Saif mana. Dama ina son zuwa ne in na samu." Murmushi Ummi ta tare da cewa, "To, Zaliha, ni zan tambaya miki, ke da mijinki, ki je ki tambaye shi da kanki mana, kin ji ko? Kar ki haka." Cikin nutsuwa take da kanta alamar to, kana ta miƙe ta fita. Binta da idan Ummi ta yi a fili ta ce, "Saifuddin ya sa yarinyar nan tsoron shi da shakkar shi, ban san me yasa ba, yarinya duk ta zama shiru-shiru a bar tausayi." Ita kuwa Zaliha yau tun da safe ma bata kuma ganin Saifuddin din ba. Dan yau tun da safe ya tafi office ɗinsu na SS, dan sun samu wani bayani kan Dalla ya kusa dawowa. Ta dai sa ranta za ta daure ta tambaye shi ko da zai gwasa litar ne. Gab da magariba ta fito falon Ummi kenan tana rungume da Adil. Ta zo gab da bakin ƙofar shiga side ɗin ta yi kicibis da shi. Yayin da Amina kuwa tana falon Ummi dan yanzu ta dawo. A hankali ta ɗan raba gefe, shi kuwa ya miƙo da alamun ta bashi Adil. Ba musu ta miƙa mishi Adil. Cikin sanyi ta ce, "Ina wuni, ya aiki?" Kai gyaɗa mata alamun alhamdulillah. Shafa kan Adil tare da miƙo mata shi ya mata alamun, "Je ki aje shi ki yi sallah, kar ki je ki ta sa shi a gaba ku yi ta dariya." Kai ta jinjina a hankali ta ce, "Hamma Saif." Ido ya zuba mata dan duk duniya ita ɗaya ji tana kiran shi da wannan sunan. Ganin ta yi shiru ne ya sa shi ɗaga mata hannu alamun lafiya dai ko? Dama gobe ne za a yi sadaka bakwai ɗin Adda Maryam. To kuma ina son zuwa in ka amince ka yarje mu. Karo na farko kenan da Zaliha ta nemi izinin shi akan abu, shi yasa ya ji kanshi tamkar wani sarki. Ita kuwa ganin yayi shiru ne yasa ta rantsa idanunta da suka cika da hawaye. Cikin sanyi ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri ka bani izinin zuwa, ina so ne in je in ga ƴan uwana." Kanshi ya jinjina mata alamun Allah ya kai mu. Cikin jin daɗi ta ce, "Amin amin," kana da sun ta karɓi Adil sannan ta wuce ciki. Shi kuma ya wuce nufi ƙofar gida. Amina kuwa da ke tsaya bakin ƙofar falon ta cika ta yi fam, nishi ɗin ya ingiza ta. Sun koyar da Zaliha ta bashi Adil ɗin nan, sai take ga kamar sun mata Saifuddin yayi, hakan kuma shi ɗan ya raya mata. To ai dai duk iyayen ta yau dai kam girkin ki ne. Tunda ta ci kwana biyun ta ai sai ta bar miki mijinki yau kam. Wani irin kishi da tsanar Zaliha ne suka cika mata ciki da zuciya. Gaba ɗaya ta hautsi ne, haka ta nufi side ɗinta don yin sallar magariba. Ko da suka ci abincin dare suka ɗan yi hira, gani yadda Amina ke watsa mishi harara ya sa sanin lalle yau akwai aiki. A can gidan Baba Malam kuwa, Ziyada ce ke zaune a gaban Baba Malam cikin falon shi, sai ya Ahmad da Malam Adam da kuma Aminu. Shiru suka yi baki ɗayan su, cikin tattausan lafazi Baba Malam ya kira Ziyada. "Ziyada." Cikin nutsuwa ta irin ta Adda Maryam ta ce, "Na'am." "Wata alfarma nake nema a wurinki, in Allah ya sa kin amince zan ji daɗin hakan. Amma fa ba wai umarni nake baki ba, alfarma nake nema." Dago kanta ta wanda idanunta ne sun cika da kwalla, cikin sanyin murya ta ce, "Ba Malam, alfarma kuma?" Kai ya kiɗa mata alamar eh. Da sauri ta ce, "A'a baba, ka bani umarni kawai, kowane iri ne zan bi shi, domin na san ba za ka sani abin da ya saba wa shari'a ba." Cikin jin daɗi ya fuskanci ta da kyau, murya a tosashe ya ce, "Ga ɗan uwanki Aminu, mijin yayi ki Maryam. Ko za ki amince in aura masa ke mishi madadin Maryam da ke? Ki je ki zauna ki reni ɗan ƴar uwarki." Kai ta sun kai hawaye na zuba, murya na rawa ta ce, "Na amince ba malam, na yadda in dai ya Aminu ya amince ni ma na amince." Wani irin sassan ya ajiye zuciya ma malam ya sauke. Ya Aminu ko ido ya zuba wa malam cikin tsananin mamaki da kaduwa. Ya Ahmad da Malam Adam ko sosai suka ji daɗin wannan batu. Shiru ya Aminu ya jin ba malam na ce mishi, "Aminu, ga Ziyada na baka ita. Gobe da asuba insha Allah za a daura muku aure in ka amince ta kuma ɗakin ƴar uwarta." Kai jinjina hawaye na zuba ya ce, "Na gode ba malam, Allah saka da alkhairi ya ji kan Maryam." Amin amin suka ce baki ɗayan su, kana ba malam ya ce Ziyada ta tafi cikin gida. Nan suka aje batun ɗaura auren gobe da asuba. Karfe 9 daidai mami ta shigo falon. Mama ta sanar mata kiran baba malam, wanda tunda ta dawo gidan bai kula ta ba. Jiki ya fice ta nufi side ɗin shi, ganin baya falo ne yasa ta yi sallama a bakin ƙofar bedroom ɗin shi. A hankali ya ce mata, "Wa alaika salam, shigo." Jiki da zuciya ta cike da kunya da dana sani da nadama ta shigo. Gefe ta zauna cikin zub da hawaye ta ce, "Gani." Ido ya zuba mata domin gaba ɗaya ta zama wani jibiri jibiri, ta zama abin tausayi. Kan shi ya kawar tare da cewa, "Batun auren Ziyada da Amina na haɗa kuma duk sun amince. Gobe da asuba za a ɗaura auren, me kika ce akai?" Cikin sanyin murya da nadama ta ce, "Allah ya sanya alkhairi ya ba su zaman lafiya ya kuma ji Maryam da rahama." Cikin mamaki da tsananin jin daɗi ya ce, "Amin amin. Kin amince kenan ba fitina da masifa?" Cikin jin kunya ta ce, "Eh." Gyara zaman shi tare da cewa, "To sai kuma batun yayi kiruda. Ba na son zuwan ta gidana." Da sauri ta ce, "Ni ma na ce mata ba na so." Kan shi jinjina tare da cewa, "To Allah kyauta ya shirya min ke." Amin amin ta ce cikin jin kunya, kana ta miƙe za ta fita. Jinya kamo hannunta ne sa ta komo gare shi. Sai 11 daidai sai Fidin shiga ɗakin Amina. Hasken wayar shi ya kunna don tana ta kashe wutar ɗakin ta, ba ta da niyyar zuwa ɗakin shi. Kan gadon yawo ya kwanta tare da sa hannu ya ɗauki Adil mai da shi kan gadon da ke kusa da nasin. Matsuwa ya kusa da ita tare da sa hannun shi ya juyo ta suna fuskantar juna. Da sauri ta sake komawa ta juya mishi baya.
Sake ɗan murgino ta yi tare da sa hannu ya kama ƙugunta, da sauri ta ja baya tare da ɗauke hannunsa daga jikinta. Fushi take yi sosai da shi, saboda haka ba ta jin za ta iya bi masa wannan daren. A sanye kuma kayan suna ƙoƙarin cire mata rigar baccin da ke jikinta. Gangame jikinta waje ɗaya ta tare da riƙe rigarta. Fuska ta haɗe sosai tare da ɗan girgiza masa kai alamar bata so. Hannunsa ya zare daga jikinta tare da zubawa bayan ta idanu. Shi kam ya rasa me ke damun Amina kwana biyu. Ya san duk bai wuce zafin kishi ba. Dan limshe idanun sai tare da gyara kwanciyarsa cikin ransa ya ce, "Ba zan taɓa takura miki ba, zan jira har sai kin yi ra'ayi dan kanki." Amina ko ranta ke ta ƙuna, baki kawai take ta cijewa. Da a ce kuka zai zo mata da ta yi ko ta ɗan ji salama a cikin ranta. Da zarar ta rufe idanta sai ta ga lokacin da Zaliya ta sunkuyo kanshi don bashi adal, ita kuwa a zaton ta kisan ɗin da yi. Sana aka bacci ya ɗauke su dukkansu. Washe gari ko da sassafe ya wuce wajen aiki, ko gaisuwa ma haka ta masa fuskar ta babu cikakkiyar fara'a. Shi dai idanu kawai ya zuba mata, dan ya san fushin nata na babu gaira babu dalili ne. Zaliya ko ita da Raliya suka gama komai na breakfast. Kusan a tare suka breakfast ɗin ban da Amina da ta tafi wajen aiki. Suna kammala ko Zaliya ɗaki ta wuce ta kwanta, dan an jima kaɗan ne tafiya su gidan ba malam. Sai Fidin ku a nan falon na Ummi suka zauna shi da Hayatuddin yana ƙofafar shi. Kan sabon abokin shi da ne ta sa masa ayar tambaya. Kuma ta ne liƙa bincikensa kan wayar kanin nashi. Hira suka yi sosai, kasancewa yau ɗin Juma'a ne yasa dukansu ba da wuri za su fita ba. Hayatuddin kan ma sai kusan ƙarfe 11 yake da lecture. Dan ma kafin ƙarfe 2 zai dawo, ba wai wani jimawa zai yi ba. Ƙarfe 12 Zaliya ta dawo sashin Ummi don ɗora abincin rana. Zuwa lokacin kuwa Saifuddin ɗin ba sa falon, kowa ya ɓangaren sa don shirin masallaci. Ita da Raliya ne suka yi lunch ɗin sannan suka juya a cikin manya-manyan food flags. Ko da suka kammala ɗaki sau kuma inda ta yi wanka ta ɗoro alwala sallah azhar. Tana tunanin zaman gidan na mata yawa. Da za ta samu dai a barta ta koma aikinta. To amma ta ina ma za ta fara maganar? Can ɓangaren Saifuddin kuwa kwalliya ya sha cikin wata haɗaɗɗiyar shadda ɗan mita mai kyan gaske wacce take da kalan dark green. Sosai ta yi musu kyau ga kuma hular zanna bukar da ya kafa a kansa. Wani tsadaddan agogo ya ɗaura a tsintsiyar hannunsa, sosai ya yi kyau. Yayin da sajen fuskar sa ya kwanta lif-lif, wayarsa kaɗai ya ɗauka sannan ya fice daga cikin ɗakin. Bayan ya sawa ƙafarsa takalma flat shoe irin da maza mai tsadar gaske. A nan compound ɗin gidan suka haɗu da Ahmad wanda ya jiƙu da kyau shi ma. Cikin shigar shadda milk color a tare suka wuce masallaci. Zaliya ko da ta fito daga wanka sama sama ta ɗan shafa lotion a jikinta. Kwalliya ta tsantsara wani haɗaɗɗen riga da siket na atamfa ta sanya a jikinta. Ta yi kyau sosai, kallon kanta ta yi a madubi. Numfashi ta sauke, ita kanta ta gara mata. Juyawa ta cikin nutsuwa ta fice daga cikin ɗakin nata, kai tsaye sashin Ummi ta nufa. Zuwa lokacin kuwa sun dawo daga masallaci. Sai da numfashin Saifuddin ya kusa ɗaukewa lokacin da ya ganta, ta yi masifar kyau, gashi skin ɗinta ya ƙara haske. Ummi ce ta musu fatan alkhairi da kuma a dawo lafiya, sannan suka fita. Yana gaba yana mai sarrafa wheelchair ɗinsa, ita kuwa tana biye da shi a baya. Haka suka ƙara zuwa wajen mota, Sale direba ne ya buɗe musu ƙofar mota cikin hanzari suka shiga. A nan gidan baya suka zauna. Cikin nutsuwa kuwa Sale direba ke tafiya da su, gaba ɗaya da daɗin ƙamshin turaren su ne ya cika cikin motar, hakan kuwa ya ba da wani irin yanayi mai daɗi. Dan limshe da ta tare da jingina bayanta da jikin kujera. Shi kuwa Saifuddin wani aiki yake shi yasa gaba ɗaya hankalinsa na kan wani shi da Samsung S20. A haka suka isa gidan baba malam ɗin, jin tsayuwar motar ne yasa duk suka ɗago idanuwansu. Wani irin ajiyar zuciya Zaliha ta sauke, sannan ta buɗe murfin motar ta fito. Saifuddin kuwa Sale direba ne ya buɗe masa murfin motar ya fito, bayan ya ware masa wulciya ɗinsa. Kusan a tare suka jera sashin baba malam ɗin suka nufa. Zaliya ce ta fara tura ƙofar falon ta shiga bakin ta ɗauke da sallama. Baba malam da kuma mami sai ya Ahmad da kuma ya Aminu ne zaune a falon. Can gefe ko wasu ayar mutane ne wanda akalla za su kai su 15. Ciki kuwa har da Uncle Solomon da kuma matarsa Elizabeth, ga kuma Baffa wato baban Aisha. Cike da mamaki Zaliya ta karaso cikin falon tana rarraba idanunta. Ganin Baffa ya sa ta ce, "La, Baffa kai ne a garinmu?" Na murmushi Baffa ya tare da cewa, "Bai kuwa ta." Nan ta durƙusa har ƙasa ta gaishe sa, sannan ta gaishe da su baba malam. Wannan karan kam har ya Amina ta gaisar kuma ya amsa mata. Karaso Saifuddin cikin falon ne ya sa wa malam faɗaɗa fara'ar da ke kan fuskarsa. Cikin kulawa haɗi da mutuntawa ya karɓi Saifuddin ɗin. Cikin girmamawa ku Saifuddin ɗin ya gaishe da su baba malam ɗin, har ma da babban Aisha. Haka babban Aisha ya amsa fuska a sake yana yabawa da kyau haɗi da kwarjinin yaron. A natsa ko Saifuddin ya gaishe da su mami da kuma mama. Fuska a sake duka suka amsa masa, mama kam sai faman sanne kai take. Don kunya Saifuddin ɗin da ke ji, uwa uba kuma kwarjinin da yake da shi. Zaliya ko bayan ta gaishe da su mama, kusa da ya Ahmad ɗinta da je ta zauna, zuciya ta fari tas, wani irin daɗi take ji, musamman ma da take hango farin ciki akan fuska gaba ɗaya ahalin nata. Bayan sun ɗan natsa ne Baffa ke mata bayanin cewa ai su Solomon musulunta suka zo yi, dan zaman wajen siyasa sun ji kwaɗayi da sha'awar addinin musulunci. Sun kuma gano cewa shine hasken da ke haskaka rayuwar duk wanda ke cikinsa. Saboda haka su ma suna so su musulunta. Za su musulunta ne ba kuma saboda kowa ba, sai dan su ma su samu dacewa da rahamar Allah. Su kuma samu damar ɗanɗana ni'ima da kuma baiwar da ke cikin musulunci. Sai dai an ce dama komai na da sanadi. To ita ce ta kasance sanadiyar musuluntar Solomon ɗin, wanda har da paston suka zo shi ma zai musulunta. Shi yasa ba su musulunta tun tana can ba, dan sun ce sai sun sanar mishi. Ko da suka gaya mishi ko ya ce shi ma zai musulunta. Wani irin daɗi da farin ciki ne ya cika zuciyoyin gaba ɗaya ahalin. Wani irin ni'imtaccen daɗi ne ke ratsa zuciyar baba malam da kuma Saifuddin. Allah mai iko, yau gashi a sanadin Zaliya mutum ɗaya ɗaya har 15 za su musulunta. Tabbas zuwan ta garin Numan ya zama to alkhairi. Zuciyar baba malam ne ta wani irin haske, ta ke ji duk wani abu da ke ransa ya kau. Ƙaunar ƴar tasa ne ya shige sa, har ta kai ga yana jin kamar ma bata taɓa mishi wani abu na laifi ba.
Saifuddin ma ya ji daɗin hakan. Take kuwa babu malam da kuma babban suka shiga bawa Solomon da kuma sauran maƙotansu da suka biyo su, dan su ma suna son musulunta kalmar shahada. Wasu su daidai, wasu kuma su kwaɓa har sai an gyara musu. A haka dai har dukkan suka musulunta. Sai Ahmad ne suka ce Allahu Akbar, hakika Allah da girma yake. Yau gashi Zaliha ta jawo sanadiyar musulunta mutum 15. Gaskiya wannan abin farin ciki ne a cikin zuri'arsa da ma musulunci baki ɗaya. Haka dai duka zuciyarsu suka cika da farin ciki da kuma jin daɗi. Daga nan ne Saifuddin ya ba su kuɗi masu yawa don su yi ƙaton fili a can garin nasu, su kuma yi ginin masallaci da kuma makaranta. Baba Malam ne ce shi zai ɗauki nauyin ginin masallacin da kuma makarantar, sannan kuma zai babban shugaban malaman Izala da ke can Numan ɗin akan cewa a samu wasu malamai waɗanda za su riƙa koyar da su addini. Ya Amur matake ce zai ba da gudunmawarsa ta miliyan 1. A nan ma liman ya nemi keɓewa da Baba Malam, ya sanar mishi dukkan abubuwan da ya samu a jikin Zaliha na sihiri. Tabbas sihiri gaskiya ne, yana kama ɗan adam, tunda ya kama fiye halitta ma ba don gazawar shi ba ko tawayar darajarsa ba. A'a, sai dan a nuna mana cewa zai iya kama mutum. Sai dai tasirinsa ƙalilan ne. So sai wa malam yi mamakin wannan al'amari, kana yau malam liman godiya mai tarin yawa. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah da zan kamo kashi na 55. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.